Idan kana wannan aikin, maƙiyinka ba zai iya zama da kai ba. Wallahi ba zai iya zama da kai ba. Duk inda ka zauna sai ya tashi. Duk inda ka zo sai ya bar gurin, sai ya tashi. Ko yana zaune, komai daɗin da yake ji na gurin, to in dai wannan aikin tasirin sa ya kama ka, kana zuwa zai bar gurin, kuma ba zai dinga yadda kuna zama ba. Wannan haka abin yake, mujarrabi ne. Eh, mujarrabi ne. In dai ka jarraba zaka gani insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk inda maƙiyinka yake, to zai dinga gudun ka. Eh, zai dinga gudun ka. In ka zo zai bar guri, in ka zo zai tashi. Yawwa, in ya zo guri inda kai ba zai zauna ba, zai yi sauri sauri ya bar gurin. Eh, to wannan shi kuma yadda aikin yake kenan. Shi Alƙur'ani ƙarshe ne. Allah ya ba mu sanin sirrin Alƙur'ani, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina taya ɗaukacin musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a faɗin duniya, musamman wanda suke bin wannan channel namu, murnar kamawar watan Rabi'ul Awwal. Ahlan bi shahril maulidi, shahril ula was su'udadi, shahrin nabiyyi ahmadi, shahr Rabi'ul Awwali. Kada a manta da maulidina wanda muke yi 11 ga watan Rabi'ul Awwal, wato a Kano, unguwan Dala, titin Dala. In an biyo shi aka tambayi rijiyar Ɗan Kada, lungun Malam Sadauki, wanda ake zama daren 12 a kwana insha Allah. Sannan abu na gaba, ina tunatar da masu yin salati na shekara. Salati ya koma 3,000 3,000, mun shigo watan uku. Salati ya koma 3,000 3,000. Allah ya datar da mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda aikin yake ƴan uwa shine, kafin ka fita daga gida, kafin ka fita daga gida sai ka karanta summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aya ta biyu, wala yu'zana lahum fayatadhirun, wala yu'zana lahum fayatadhirun. Aya ta uku, in sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun. Aya ta huɗu, wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Kafin ka fita gida zaka karanta waɗannan ayoyi so 21, to sai ka fita daga gida. To in ka fita, to duk inda maƙiyinka yake ba zai dinga iya zama da kai ba, zai dinga gudun ka. Sai wani ya ce to kamar mu mata, ko mata su ce to mu da ba fita muke ba muna gida, to sai ki dinga karantawa ke ma, ba sai kina gida ɗin ba. Wanda ma ba fita yake ba, a gida yake zaune yake sana'o'insa, shi ma sai ya dinga karantawa. Saboda haka maƙiyinsa zai dinga gudunsa. Eh, wannan babbar alama ce da zaka gane masu yi maka adawa, masu yi maka ƙiyayya. Zan daɗa maimaita ayoyin. Aya ta farko, summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Aya ta biyu, wala yu'zana lahum. Ita summun bukumun tana nan a Suratul Baqara, aya ta farko, aya wato shafi na ɗaya, biyu, uku, shafi na uku, shafin masaluhum kamathali istawqada nar. Sai wala yu'zana lahum fayatazirun, ita kuma wato tana cikin Suratul Mursalat, aya ta 36. Sai kuma in sarafu sarafa Allahu qulubahum bi annahum qaumun la yafqahun, shi kuma shafin ƙarshe a cikin Suratul Tauba, shafin ƙarshe a Suratul Tauba, aya ta 127 kenan cikin Suratul Tauba tana nan. Sai waje Allah min bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum fa hum la yubsirun a cikin Suratu Yasin, shafin farko, Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzil azizir rahim litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fa hiya ilal azqani fahum wa ja'alna min bayna aydihim, aya ta 9 a cikin Suratu Yasin. Saboda haka wannan ayoyi su ake karantawa ƙafa 21. Wani sai ce ɗaya bayan ɗaya 21, a'a, sai ka ɗauko daga farko ka zo kan waje Allah bai na addini ka yi ɗaya, sai ka koma ka yi biyu, sai ka koma ka yi uku. Wannan duk ina yi don kulle ƙofofin tambaya da kuma rashin gane aikin, dan muna bayarwa ne muna so a yi, ba wai muna highlighting ne dan ka kirawo ko kai wani abu ba. Kawai ka ji a nan ka fahimta, ka je ka aikata. Allah ya sa ma ijaba, ya sa mana ijaba, ba Baki ɗaya. Saboda haka watan maulidi ya kama, in aka ji ba a ji ni ba a waya to ai uzuri. Watan mu ne wannan na kai kawo cikin sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wassalam.